Wata matashiyar uwa 'yar shekara 22 ta kashe ɗiyarta mai shekara 1 da watanni 6 kacal a duniya ta hanyar danna ta cikin bokiti da ke cike da ruwa. Lamarin ya faru ne a jihar Lagos Gowon Estate, inda matashiyar Adesa Fumilola take zaune ita da yayarta. Da take bayyana yadda lamarin ya faru a hannun 'yan sanda, Adesa ta ce wani saurayinta ne da suka yi karatun JAMB tare ya ɗirka mata ciki, amma sai yake cikin ba nasa ba ne. Ta ce ta zo ta zubar da cikin amma mahaifinta ya hana ta. Ta ce saurayin nata ya samu shigan jami'a, yayin da ita ma ta samu maki mai kyau kuma har an ba ta damar shiga jami'a inda za ta karanci lauya a jami'ar Obafemi Awolowo da ke Ile-Ife. Amma saboda ɗiyar tata dole ta jingine maganan karatu. Ta kara da cewa tana zaune tare da yayarta da damuwa ya ishe ta kuma gashi ba ta iya ɗaukar ɗawainiyar jaririyan, shine kawai ta kashe ta, musamman saboda ta hana ta shiga makaranta. Ta ce bayan da ta kashe ta ne sai ta kai wa 'yan sanda rahoto, da farko ba su zo ba amma da suka zo sai suka kama ta. Yayarta da suke zaune wadda ba ta so a bayyana sunanta ta bayyana cewa ta kaɗu da jin abin da yayarta ta yi. Ta ce tana da taɓin hankali don ko mahaifiyarsu ta yi fama da taɓin hankali kamin ta rasu. Jami'an 'yan sandan Lagos sun bayyana cewa za su kai ta a mata binciken ƙwaƙwalwa, amma wannan ba zai hana a mata hukunci ba. Ku biyo mu a shafinmu na Facebook domin samun labari da ɗumi-ɗuminsu na fitattu da ma labarun